Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Zubar Hawaye na wallafar Hadiza Di Auta. Tun daga wannan rana na shiga ƙarfafa kaina a komai saboda farin ciki da zumuɗin zuwa gida. Haka rayuwa ta ci gaba da shurawa cike da zaƙuwar son ganin Abbana da Aminar tare da sauran 'yan uwana. Kamar yadda Baby Tima ke ƙara girma da mulmulewa saboda kulawar da muke samu ne da ita. Ina da wata 2 da haihuwa muka fara shirin tafiya cike da karsashi. Daren ranar da za mu je ban iya baccin kirki ba saboda tunanin a wani irin hali zan same su kuma me zai biyo bayan bayyana ta. Asubar fari muka shiga shiri gadan-gadan har muka kammala, aka saka kayan mu a mota. Muka yi sallama da mutanen gida suna ɗaga mana hannu har muka fice daga gate ɗin gidan. Mota biyu muka yi, ni da Inna da Jahid ɗina tare da wasu manyan 'ya'yan alhajin gidan biyu, sai Aisha da Husna tare da direbobin da za su yi jigilar kai mu. Kasancewar an tsara yadda abin zai kasance, shi yasa tun kafin mu je Aisha ta sanarwa da Amina zuwanta. Cikin nasara Allah ya nufa muka je lafiya tiryan tiryan har unguwar GRA. Kai tsaye muka sauka wani katon gida na alfarma. Tarba sosai muka sha a hannun masu gidan. Mun ci mun sha, aka ba mu masauki. Kafin Aisha da Laila su nemi sanin gidan Aminar a sa su je su su kaɗai. Bayan tafiyar su da awa ɗaya, Aisha ta turo min sunan asibitin da Abbana yake kwance. Haka muka ɗunguma dukkaninmu har da rakiyar wasu daga cikin mutanen gidan da muka sauka muka yi tsinke zuwa asibiti. Ƙirjina sai bugawa yake yi da sauri-sauri saboda tsananin tashin hankali da fargabar halin da zan riski Abbana. Tun daga kan asibitin na fara girgiza, musamman ganin yanayinsa da irin mutanen da ke ta Safa da Marwa a ciki. Ban tashi shiga tashin hankali ba har sai da aka nuna ba za a bar mu ganinsa ba saboda yana cikin wani hali. Kuka nake yi sosai, ana ta bani baki har sai da aka gama dogon turanci sannan aka ba mu izinin zuwa wurinsa. Ƙirjina yana ta dukan goma goma, na kutsa kai ɗakin, sai dai babu shiri na yitters saboda ƙaƙƙarfan birkin da na ja na tsaya tamkar an dasa ni. Hannuna yana rawa na fara nuna shi, bakina yana rawa na fara faɗin, "Wannan ba abbana ba ne, ba shi ba ne." Na ƙare maganar cikin zuwan wani mugun kuka mai ƙoƙarin fasa dodon kunnuwan mutanen da ke wurin. Kafin na ja ƙafafuwa na zuwa jikin gadon ina ta ƙoƙarin son ganin fuskarsa, yam wasu tsutsotsi suka shiga yawo a cikin jikina saboda tozalin da na yi da fuskar abbana ta koma tamkar ta ƙwarangwal, tsabar baƙi da ramar da ya yi, naman fuskarsa duk ya zabtare, babu komai sai gashi, ga wani gashi da ya cika masa kai da fuska ta yadda ba a gane komai a fuskarsa face idonsa da bakinsa sai kuma karan hancinsa. Irin kallon da yake min ne ya nuna a zahiri kwakwalwarsa ba kalau take ba, ta samu tabuwa. Na shiga nuna masa kaina da hannu ina ta faɗin, "Ni ce Asma'unka abbana, gani na dawo wurinku abbana. Ai kayi farin ciki ko? Ni ce nan na dawo gida da raina abbana, ban mutu ba. Ka tuna abincin da nake dafa maka ko? Ai kayi murnar ganin na dawo ko abbana?" Haka nake magana tamkar wata taɓaɓɓiya, ina riƙo busassun hannunsa ina shafawa a fuskata. Amma duk da hakan kallo na kawai yake yi ba tare da yayi wata magana ko yayi dogon motsi ba. Na durƙushe a jikin gadon tare da ɗora hannuna a saman nasa ina ta wani irin gursheƙen kuka na tashin hankali. Sai ji na yi an dafa ni ta baya, da sauri na ɗago kaina. Ganin Inna Talatu tana kuka ita ma ya sa na yi hanzarin tashi na faɗa jikinta, tare da fashewa da wani irin kuka mai ƙara da malmala zukatan masu sauraro. Cikin mintunan da ba su gaza 5 ba aka shiga musayar zantuka da dogon turanci tsakanin 'ya'yan Alhaji biyu da muka zo da su da masu asibitin, inda take suka mika mana takardun sallamar abbana daga asibitin sanadiyar shaƙe asalin wanda ke da asibitin da mutumina ya yi saboda tsabar haushin maganganun da yake jifar mu da su san ransa, saboda cewar da yayi ban ga wani sauran amfani da wannan musakin mutumin ba, da har kuke wani ɗaga murya akan cewa dole sai an bayar da shi, to ku je da shi ɗin, idan ya mutu a hannunku ku ne kuka jiyo, tunda mu kun raina kulawar da muke bashi a nan ɗin. Da ƙyar aka ɓamɓare wuyan mai asibitin a hannun mutumina. Bayan an ɗauko abbana suna ta zagin mu suna zagin su, aka saka shi a mota. Haka muka bar asibitin cike da takaicin halin da wasu mu ke nuna wa marasa lafiya. Kai tsaye asibitin FMC muka yi tsinke da abbana ba tare da bata lokaci ba aka fara aune-aune iri-iri kafin daga baya aka yi masa abin da ya dace da shi bayan sun yi mana cikakken bayani akan cewa matuƙar muna son lafiyarsa cikakkiya to ya zama dole sai an fitar da shi waje. Saboda ƙwayoyi Da alluran batar da hankali da aka yi ta ɗarka masa sun riga da sun ratsa jikinsa da cikin kwakwalwarsa, kuma babu irin kayan aikinsa a ƙasar mu ta Najeriya. Kuka sosai na sha, Inna Talatu tana rarrashi na, sai ƙara tsine wa yayi Bilal ake ta yi, saboda alamu sun tabbatar da cewa shi ne ke da hannu dumu-dumu dangane da faruwar wannan aika-aikar. Muna cikin jimamin abin, kiran Aisha ya shigo wayata, da ƙyar na sa muku zarin fiddo wayar daga jakata. Ina ganin ita ce mai kiran, na yi hanzarin ɗagawa ba tare na ce komai ba, sai hawaye na da nake ta ƙoƙarin gogewa. Abin da ta sanar da ni yasa na yi hanzarin faɗin, "Ku zo ga muna FMC." Na sauke wayar ina cewa da Inna Talatu, "Amina ce tare da su Aisha, wai za ta zo gaishe mu." Ta ce, "Ki ce su je can gidan da ita, yanzu za ki zo ki same mu." Shine abin da innar ta yi hanzarin faɗa a kiɗime. Na ya zamar nemo wayar Aisha na sanar da ita kamar yadda inna ta ba da umarni. Mutumi na ya kalli inna cike da son jin dalilin da yasa ta ce su je can ɗin. Ta riko hannuna muka fito daga cikin ɗakin, yana biye da mu a baya. Sannan ta ce da shi ya kula da abbana, za mu je mu dawo. Ba dan ya so ba ya koma. Aka sa ɗaya daga cikin motocin da muka zo da su suka kai mu gida. Tun a mota inna take tausata akan in rage kukan da nake yi, tare da ƙarfafa mani gwiwar yadda zan iya fahimtar da Amina dukkan abin da ke faruwa cikin hikima, saboda sanin mummunan albishir ne za ta ji bayan farin cikin ganina da za ta yi. Duk da ban san kan gidan da mutanen gidan ba, balle in san irin motocin da suke da su. Amma ina yin tozali da wata ash ɗin mota a harabar gidan sabuwa dal, har kyalli take yi. Jikina ya bani cewa motar Amina ta ce, saboda saninta da na yi da san abu ash color kullum ba ta gajiya. Ƙirjina yana dukan lugude, na nufi cikin gidan, idona a rufe saboda bakin cikin da ya danne min ƙawan zuciyata. Dalilin da yasa dukkan wani magana da inna take yi min jinsa kawai nake yi, amma bana gane me take faɗa balle na fahimta. Kamshin turaren Amina da na jiyo tun a bakin ƙofar falon yasa na ji wani sabon kuka ya sabace min. Babu shiri na ja na tsaya ina ƙoƙarin danne kukana tare da saita kaina cikin nutsuwar dole. Inna ta shiga bubbuga kafaɗata da bayana a ƙoƙarinta na san ganin na dake. Cike da jarumta na goge hawaye na, sannan na shanye kukan, na kutsa kai cikin ɗakin cike da murnar da iyakacinta kan fuskata. Shiga ta ke da wuya Aisha ta fara ihun faɗin, "Anti, zo ki ga Aminar da nake baki labari." Ban bari na haɗa ido da ita ba har sai da na zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun falon, sannan na ɗago da fuskata cike da marmashin ƙarfin hali. Ina ƙoƙarin faɗin, "Ai kam dai." Babu shiri zance na ya katse saboda tozalin da muka yi da juna ni da Amina ta. Zumbur na miƙe ina kallonta, don tuni tana a tsaye bakinta sake tana nuna da hannunta da ke ta kyarma. Na fara nuna kaina da hannu. Hawaye suka balle min tamkar famfo, ina ta daga kai tare da faɗar, "Ni ce, eh ni ce," saboda kallon tuhuma da tambaya tare da mamakin da take aiko min, jikinta yana ta rawa. Da sassarfa na yi sauranta na rungume ta saboda ganin ta kasa motsi balle ta ciro kafafuwanta ta zo wurina. Har na gama rungume ta ko motsin kirki bata yi ba, tashin hankali bai gama shiga ta ba, har sai na ji jikin Amina tamkar dutse, ta kasa motsi tamkar wata sandararriyar itace. Na ɗago daga jikinta a haukace saboda ƙoƙarin kai ƙasar na ji tana so ta yi. A iface na fara faɗin, "No, no, wallahi ba za ki mutu ki bar ni ba." A tare duka su Aisha da mutanen gidan suka yo kanmu. Inda inna ta bazama ɗebo ruwa ta guntsa a bakinta, sannan ta furza mata su da ƙarfi a fuska. Firgigit Amina ta zabura tare da karewa mutanen da ke wurin kallo ɗaya bayan ɗaya kafin ta faɗo jikina tana wani irin kuka mai sauti. Nema na makale ta ina ta kukan tare da faɗin, "Ki daina kuka Aminatu, daga yanzu na dawo gare ki, ki daina kuka kin ji." Amma sai da ta sha kukanta sosai sannan ta sassauta dan kanta, ta riƙe ni gamgam ta ƙi sakina, sai kallo na take yi tana ajiyar zuciya. Sosai muka baiwa duk wanda ke wurin tausayi, musamman inna da su Aisha da suka san komai. Suna ta faman kuka har da shishshika. Bayan ta gama tsiyayar da ruwan kukan farin cikin gani na, ta fara turo bakinta tana faɗin, "Ni na yi fushi da ke ai, tunda har kika tafi kika bar ni." Ina ta motsa baki saboda tunano wace ce Amina ta a wurin shagwaba. Na fara share mata hawayen kenan zan yi magana, Baby Tima da ke goya bayan inna ta fara kuka. Dukkaninmu hankalinmu ya kai kanta, dan ni sai a lokacin ne ma na tuno da ita saboda tsantsar damuwar da ke cinkushe a zuciyata. Laila ta karɓo ta tana miƙo min ita, jiki a sanye na karɓe ta, na fara ƙoƙarin buɗe rigata dan na bata abincinta. Idan Amina a kaina, bakinta na rawa ta fara faɗin, "Dama kin yi aure ne har kin haihu ban sani ba?" Kafin na yi yunƙurin magana, Inna Talatu ta riga ta da cewa, "Ga ‘yar nan sunanta Fatima, duk da dai ba ta uwar da ke tunda baki ma san kina da ‘ya'yarta ba."
Amina baki a sake take kare min kallo daga ni har bebin kafin ta yi tagumi ta ce, "Ni dai na yi fushi da su duka, daga ita har antin ma babu ruwana da su." Ta kare maganar tana turo baki waje tana aika mana harara ni da Tima. Dukkaninmu babu wanda ya magana. Sai can ta yi saurin cire tagumi ta ce, "Wai ko ita ce bebin da aka haifa wa su bestie na Aisha? Daman antike ce mai jegon da muka gaisa a lokacin, ban gane ki ba." Ta kare maganar cike da tsantsar farin ciki tana ƙoƙarin ɗaukar Tima tana faɗin, "Ayya sun sai kin zo, tunda har kin san ina da ke amma kika bi aka ki sanar da ni." Ta karɓi Tima tare da gyara zama ta ɗora ta akan cinyoyinta da ta yi zaman dirshan ta miƙe ƙafafuwa saboda cikin da ke jikinta ya ɗan fito. Sai dai ba kowa ne zai fahimci akwai shi ba. Ta shiga yi mata cakulkuli tana son saka ta dariya dole, ita kam sai kallonta kawai take yi ta ki janye idanta. Ganin hakan yasa ta lakuce mata kumatu tana faɗin, "Daina kallo na tunda ba kya farin ciki da gani na. To ki sani ni ce uwarki ba anti Husna ba." Gaba ɗaya wurin aka bi ta da murmushi saboda ganin yadda take aika wa Husna harara tana turo baki. Ban sanya aka yi ba, na duba su inna da matan da ke wurin da sa Aisha duka babu kowa. An barin daga ni sai Amina sai kuma Baby Tima. A raina na ce, Allah sarki mutanen kirki. Kafin na koma ƙurawa Amina ta kallo saboda ganin yadda ta canza ta yi kyau tamkar wata balarabiya. Dan dama can ita ce farani kuma ruwan tarwaɗa. Ma'ana farina ba mai haske ba ne sosai, kusan zan iya cewa kai tsaye ni baka ce idan Amina tana wuri. Saboda ita fatar mamar mu ta yo, ni kuma fatar abbana ce na ɗauko, duk da cewa na fi shi haske sosai. Hawaye ne suka kwaranya akan fuskata haɗi da farin cikin ganinta cikin ƙoshin lafiya da tarin nutsuwa. Na yi murmushi mai sauti kafin na ce, "Yanzu shikenan Aminatu ta zama mama kamar kowa." Ta ɗago idanuwanta tana ƙoƙarin share hawayen da suka cika idanuwanta ta ce, "Anti Husna, me yasa kika ja irin wannan lokacin ba tare da kin dawo gida ba? Bayan ga dukan alamu kin ɗan jima da samun kanki daga hannun miyagun da suka yi garkuwa da ke. Ba zan ɓoye miki ba, gaskiya na ji haushi sosai da kika ɓoye mana kanki, kika bar mu cikin halin tashin hankali da tunanin wani hali kike ciki, kina raye ko kin mutu, bayan kin fi kowa sanin mun yi rashin mamar mu, kina kallo fa sanadin hakan har taɓin ƙwaƙwalwa ya samu abban mu saboda baƙin cikin wannan mummunar ƙaddarar da ta same mu. Me yasa baki dawo gida ba tun lokacin? Ko shikenan dan kin samu miji a can kin yi aure sai ki nuna yafi mu a wurinki, wanda har zai sa ba za ki dawo ki neme mu ni da Abba ba? Shikenan kin fi son bakin ciki ya kashe mu duka, ke babu ruwanki da halin da muke ciki ko? To ki sani in ba dan yaya Bilal da yake ta ƙoƙarin faranta mana da ɗawainiyar da yake yi a kanmu ba, wallahi da tuntuni ni ma na bi duniyar kowa ya rasa ni, na rasa mamar mu, na rasa ki, shi ma abban mu ya haɗu da matsalar ƙwaƙwalwa. Ko ya ganni baya iya gane ni. Shin ina ke so na jefa rayuwata? Me na yi miki da har kika zaɓi bari na ni kaɗai bayan kin san bani da kowa sai ku kaɗai? Kin sani Baba Halil da iyalansa ba su wani damu da mu ba ko lokacin da ana zaune kalau. Mamar mu danginta ba a nan suke ba, suna ƙauyen su, kuma sanin kanki ne ba zan iya zama a can ba balle na je. Shi ma yaye Bilal ba wani sabawa ne da shi ba kamar ke da kuka yi sabo. Amma a haka na yi zama cikin gidanmu ni kaɗai kamar wata mayya. Ai wallahi da na san inda kike da tuntuni na je na dawo da ke gida. Ni babu ruwana da wani aurenki. Tunda Amina shine abin da na faɗa ina girgiza kai tare da dafa kafaɗarta saboda wani kalar kukan zuci da nake yi wanda ya fi na fili ƙuna. Idanta a kaina ta shiga faɗin, "Ki yi haƙuri Anty Husna, ai duk ke ce kika sa na jawo shinki, da kin dawo tun lokacin da kika kuɓuta a hannunsu da ban yi gangancin auren yaya Bilal ba. Sanin kanki ne baya cikin irin tsarin mazan da nake burin aure kamar ke da kika haukace a sansa. Duk da cewa yanzu kin warke daga ciwon haukar da kike yi a kansa har kin samu wani wanda ya fi shi kuma wanda ya sa kika guje mu. To ai dai gashi a fili komai ya nuna bai iya riƙon mace ba tunda har ya sa kika rame kika yi baki." Na yi jarumtar share hawaye na saboda sanin wace ce Amina da irin mitarta idan har ban taka mata birki ba. Cikin dakewa na haɗe fuska sanin nace da ita, "Eh, ina ruwanki, ai dai mijina ne ko? Ke da a kullum ba za ki bare mu yi hira mai daɗi ba duk da wannan tazar da muka ja ba mu haɗu ni da ke ba. Don haka ki daina sako mijina a cikin hirar mu, inda hali ma ki ture wannan mitar taki, ki nutsu da kyau mu tallafa abbanmu da lafiyarsa da ya rasa." Kiran wayar Amina ne ya katse sauran magana da ke bakina. Cikin sauri ta janyo jakarta da ke yashe tun lokacin da ta yi suman wucin gadi. Ta fito da wayar jikinta yana ta rawa ta ɗaga kiran cikin sauri. Abin da na ji ta faɗa ya sa na yi hanzarin dubanta. Ƙirjina yana ta lugudan uku uku. Ya Bilal. Kafin daga baya ta daki ƙirji a haukace tare da zaro ido ta fashe da kuka a ruɗe. Tana ƙoƙarin ajiye Tima.
Ta miƙe tsaye tana cewa, "An sace abbanmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jikina na rawa na yi hanzarin fusge wayar na kashe, da sauri na riko hannunta na zaunar da ita akan kujera. Bakina na kyarma nace da ita, "Abbanmu bai ɓace ba, kuma ba a sace shi ba, yana asibitin FMC yanzu haka, a can na fito na baro su, likitoci suna aiki tukuru a kansa, saboda haka ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai saki samun sa. Kuma insha Allah zai samu lafiya kamar yadda yake a farko ko ma yafi, saboda an sanar da mu dole sai an fitar da shi waje, a can ne za a yi masa komai har a samu lafiyarsa ta dawo da yardar Ubangiji." Na ƙare maganar a sukwane saboda haɗa zancen da na yi ta yi ba ɗaga numfashi. Ta yi hanzarin rungume ni tana faɗin, "Shi yasa na sha kuka sosai da ba nan, saboda na san kina da jarumtattarar komai, ba kamar ni da lalaci yayi min yawa ba. Dan Allah kar ki sake tafiya ki bar ni, kin ji? Ashe dai gaskiyar yaya Bilal da ya ce zaki dawo gare mu a nan duniyar, ba sai mun je lahirar da nake ta faɗa ba." Sunansa da na ji ta ambata ba ƙaramin bugar min daga baya yi ba, dalilin da yasa na cire ta daga jikina kenan, na fara aika mata da harara a cikin tsananin fushi da fusata na ce da ita, "Wannan maganar ta tsaya iya ni da ke, idan kuma har kika sanar da Bilal, tabbas daga ni har ke da kuma abbanmu da waɗanda suka taimake mu duka rayuwar mu tana cikin matsanancin haɗari. Ta yi saurin zaro ido waje tare da rufe baki, na ɗaga kai cikin tabbatarwa na sake cewa da ita, "Ƙwarai kuwa, idan kuma kin shirya rasa ranki da namu da masu tausaya mana, to ki fitar da zancen nan har wani ya ji, saboda har yanzu ba a daina bibiyar rayuwarmu ba. Dalilin da yasa na ki bayyana kaina kenan har sai yanzu da damar hakan ta bayar. Saboda haka har shi Bilal din ban ce ki ba wata ƙofar da zai gano ba, ki yi iya yadda za ki yi, ki yi ƙoƙarin ɓoye wannan sirrin har zuwa lokacin da abban mu zai samu lafiya. Za mu riƙa communicating da ke, zan dinga sanar da ke dukkan abin da ake ciki, amma fa idan kin san babu matsala." Jikinta a sanyaye ta yi saurin faɗin, "Da matsala, saboda dukkan abin da zai shigo wayata ko ya fita sai yaya Bilal ya sani kuma ya ji ko kuma ya gani a wayarsa. Amma zan siyo wani layin a ɓoye wanda za mu rinka komai cikin sirri ba sai ya ji ko ya gani ba. Don ko gidanmu gaba ɗaya akwai CCTV kamara lungu da saƙo, amma zan bi hanyoyin da zan riƙa jin komai ba tare da ya sani ba. Amma me yasa ko shi ba kya so ya sani? Yana fa taimakon mu sosai ta ɓangarori da dama. Har rikici yake yi da Baba Haladu wani lokacin idan ya yi mana wani abin kirkin. A tunanina idan an sanar da shi zai shigo sosai ya tallafa mana wajen kare mu daga waɗannan azzaluman mutanen da suke bibiyar rayuwarmu. To wai ma me muka yi musu ne da suke ƙoƙarin ganin bayanmu? Ki tambayi Bilal, ita ce amsar da zuciyata ta bayar kai tsaye, amma a fili na farta cewa, "A tunaninki akwai wani wanda zai kare mu bayan Allah ne? To kin yi kuskure, saboda a yanzu ba mu da wani gata face Ubangijinmu. Shi yake kare mu kuma shi ne zai taimake mu, saboda gare shi muka dogara, kuma da sannu zai kawo mana mafita a cikin dukkan al'amuranmu har ya saka mana haske ga abin da ya shige mana duhu." Sosai jikinta yayi sanyi kalau saboda ta gano cewa akwai wata a ƙasa tun akan fuskarta, amma na san bata gano komai ba dangane da abin da ke lulluɓe, dan ko kaɗan tunaninta ba zai je wurin ba. Haka muka ci gaba da tattaunawa har ta buƙaci ganin Abba. Na nuna mata kawai ta je gida saboda gudun yaya Bilal ya gano wani abin, amma kafin a gama shirya fita da shi zan kira ta ta zo ta gan shi kafin a fita. Sosai ta gamsu da zance na, a gurguje ta je ta yi sallama da mutanen gidan. Ni da Aisha muka raka ta har bakin motar ta. Ta shiga, muna ɗaga mata hannu tana ɗaga mana har ta ɓace wa ganin mu. Na dawo cikin gida jiki a sanyaye, zuciyata cike fal da farin cikin ganin yar uwata. Musamman da na ga ita babu abin da ya same ta na cutarwa illa mugun taban da zai bar wa rayuwarta a duk lokacin da ta ji gaskiyar komai har ta bayyana ta ganta da idanta. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.